أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki gaba wannan karatun ya ba mu ikon faɗar daidai da aiki da daidai da kuma fahimtar daidai cikin abin da za mu karanta. Ɗan uwa, kamar yadda kuka sani cewa mu ɗalibai ne daga cikin ɗaliban Malam Asadus Sunnah, wanda malam rayuwa ta yi albarka, Allah maɗaukacin sarki ya ƙara sanya ma albarka a cikin rayuwarka. Daman amfanin 'ya'ya shine su taimakawa mahaifinsu, wanda kuma amfanin ɗalibai shine su tallafa wa malaminsu. Malam, Allah ya yi ma daraja da girma da ɗaukaka da matsayi wanda ka koyar da ɗalibai har kana da iko wanda za ka turo mu mu karɓi umarninka kuma mu ma aikin da kake so kamar yadda wa'insu suke faɗi. Wanda bayan aikin nan mu ne mu ɗauka muka ga ya cancanta mu ɗauka, ba sa mu kai ba. Amma yadda wa'insu suke faɗi cewa ai an turo yara, gaskiya ne, mu yara ne, mu gaskiya ne. Amma shi ka sani cewa ilimi in kayi kayi. Ta'allam idza ma kunta lasta bi'alimin wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilun wa inna saghira alqaumi wal ilmu indahu kabirun idza iltafat alayhi almahafilu wa inna kabira alqaumi in kana jahilan saghirun idza ruddat ilayhi almasailu. Ma ahsana alilma wal mahmudu man aqala wa aqbaha aljahala wal madhmumu man jahila. Falaysa yasluhu nutuqi almar'i fi jadalin wal jahlu yufsiduhu yawman idha su'ila. Al-ilmu ashrafu shay'in nalahu rajulun man lam yakun fihi ilmun lam yakun rajula. Allami al-ilma wa'mal ya ukhay bihi fal ilmu zainun liman bil ilmi qad amila. Dan haka kawai ba yaro ba ne, indai kana da karatu kana da karatu, in baka ba baka ba, in baka fahimta ba baka fahimta ba. Dan haka wannan gaba ce ku yi haƙuri, ina tare da wani sako wanda kada abin ya kwana biyu jama'a su manta, kamar yanda duka ɗauka za mu ringa yi. Allah muna shirye. Ka san zaki ne idan yana jin ishirwa ko yana jin kishi ko kuma yana jin yunwa, zaka ga shauƙi yake a jefo masa nama. To wallahi muna nan mun yi daku, da Allah so muke a jefo mana nama, muna nan mun yi daku. Da haka babu sanya. La yajuzu ta'khirul bayani an waqtil hajja, baya halatta a jirkinta bayani a lokacin da ake da buƙatar sa. La sukuta li ma'radil kalam, an gane, ba a yin shiru yayin da ya kamata a yi magana. Don haka wannan amsa ne zan bayar na tambayar da ne wa Malam Munir a karatunsa da ya je ya yi, wanda ne masa tambaya dai har aka tashi dai ba a bani amsa ba, wanda daga ciki ya ɗauko wata gaba ya ce su ne suka yadda da tawili, su ne suke tawili. Kai ka zata cewa yaban kansa ya, amma za mu gani karatu zai nuna mana cewa in ka ce kana tawilin, shin yaban kanka kai ko zargi ne a musulunci? Ya ce kuma mu ne muke inkarin tawili. Amma abin da zai baka mamaki, duk abin da ba nassi ba ne, dukkanin kwakwalwar da ba ta tafiya da hasken wahayi zaka ga tana tufka da warwara. Kai ne mai cewa ku ne kuke tawili, amma sai gashi kun makale hadisi, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza fa inna shaytana la yatamathalu bi. Kun riƙe shi kakam, kun ce ku babu tawili, amma kake cewa wai ku ne kuka yarda da tawili.
Mu kuma da kake cewa ba ma tawilin wannan hadisin, kuma gashi muna a'a a'a, kuna a'a, amma ka zo ka ce mu ne ba mu yarda da tawili ba. Wanda kuma na tambaye ka, ka kama littafi ɗaya na Ahlus sunna wanda ka karanta ya ce mu Ahlus sunna ba mu yarda da tawili ba, har aka tashi baka bani ba. Wanda wai ina tambaye ka kana tambaya, wai to mun yadda da shi haka? Wallahi ya ce ka bi Sarki Zaki ka ji karatun sai, wai to kun yadda da shi? A ba kai ka ce ba mu yadda da shi ba. Al-muthbitu yalzamuhu dalilu. Kai da ka san usulul fiqh, kai ka tabbatar. Yahudawa da Nasara suka ce babu wanda zai shiga aljanna sai su, ba Yahude ko ba Nasari. Wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Sai Allah ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Amma baka faɗa ba. Albayyinatu ala almudda'i wal yamina ala man ankara. Amma har ya gama bai faɗi wani ahli sunna ba. Wato sai dai yanda ake dai tara, kuke tara wa'insu ku gaya musu babu littafi. Haka ashe ku ba kuka zata cewa idan kuka zo gaban mu za ku faɗa babu littafi, har dai aka tashi dai bai faɗi wannan batu. Shi yasa na ga ya kamata mu bashi amsa game da aqidar mu ta Ahlus sunna akan siffofin Allah. Yace su sun hana ne, sun yi tawili ne saboda sun fahimci mu zari'a ne, hanya ne muka ɗauka na kamanta Allah da bayi. Zan ma tambaya to a ƙarshe insha Allah, ma zan fara amsa ma aqida Ahlus sunna wal jama'a game da sunayen Allah da siffofinsa. Wannan littafin littafi ne wanda ɗaya daga cikin malamanmu ya wallafa shi, ya kiraye shi da al-mu'taqad as-sahihu al-wajib ala kulli muslimin i'tiqaduhu. Al-mu'taqad as-sahihu al-wajib ala kulli muslimin i'tiqaduhu, wanda wannan shine Abdussalam, wanda ɗaya ne daga cikin malamai na Ahlus sunna, kuma ya wallafa wannan littafin ne, ya rubuta shi kan bayanin Ahlus sunna da aƙidodinsu. Ya yi bayani akan abubuwa da yawa. A ciki ya ɗau ɓangaren sunayen Allah da siffofinsa. In ka duba wannan littafi shafi na 11, ya ce al-mu'taqadu sahihu fi tauhid al-asma'i was sifati. Ya ce al-mu'taqadu sahihu, abun ƙudurcewa ingantacce wanda za ka ƙudurce ka sa a zuciyarka kai imani da shi ka yadda da shi, ingantacce. Ya ce fi tauhid al-asma'i was sifat, cikin bayanin tauhidin sunayen Allah da siffofinsa, abinda za ka ƙudurce to za ka ji. Malam ya ce wa min jumlati i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a, ya ce wa min jumlati i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a, ya ce yana daga aqidar ahli sunna wal jama'a baki ɗaya, annahum yuthbituna lillahi ta'ala, lalle su suna tabbatar wa Allah maɗaukaki ma asbatahu li nafsihi, abin da ya tabbatar wa kansa, wa ma asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma abin da manzansa sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar masa da shi, min al-asma'il husna. Malam ya ce na daga sunaye mafiya kyawu, don husna ala wazni fu'ula yana daga cikin siyag na mubalagha, mafiya kyawu daga sunayen Allah mafiya kyawu. Ahlus sunna suna tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa ko manzansa, manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar masa da shi, na daga sunaye mafiya kyawu, wasifatul ula, da kuma siffofi na ɗaukaka. Ahlus sunna suna tabbatar wa Allah. Yace la yatajawazuna alqur'ana, ba sa ƙetare alqur'ani, wal haditha thabita, da kuma hadisi da ya tabbata, kaga ba sa ƙetarewa, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji ya baka ka'ida ta farko. Malam sai ya ce yuthbituna alfadha zalika, yuthbituna alfadha zalika, ya ce suna tabbatar da lafzan haka, ba sa canjawa. Wa ya'lamuna ma'anaha, sa'annan suna sanin ma'anoninsu su lafzan, me Allah ya ce, yadda ya ce, suna tabbatar da lafazin haka, ba za su canja ba. Sa'annan kuma wa ya'lamuna ma'anaha, suna kuma sanin ma'anoninsu su lafazin. Fi lisanil arab, a yaren larabawa, a harshen larabawa, alladhi zala bihi alquran, wanda alqur'ani ya sauka da shi.
Wa yufawwiduna al-kayfiyata, kaji, wa yufawwiduna al-kayfiyata lillahi ta'ala. Malam ya ce kuma suna miƙa, suna fawwala kaifiyar yanda abubuwan suke, yanda zahirin siffar yake, lillahi ta'ala, ga Allah Maɗaukaki. Li'anna Allah ta'ala, domin Allah maɗaukakin sarki, in ji malam, qad ikhtassa biha, haƙiƙa ya keɓanta da ita, ita sanin ƙaƙa siffar take tasa. Yace falam yutli alaiha ahadan min albashar, Allah bai tsinka yadda wani gare ta ba ita siffar haƙiƙaninta, min albashar, daga cikin bayi mutane, Allah bai tsinka yadda wani ba. Kaga ahli sunna suna tabbatar da lafizan, suna sanin ma'anarsa a yaren larabci, suna fawwala kaifiyar zahirin yanda abin yake ga Allah Maɗaukaki, saboda Allah shi yake ɓanta da saninsu, saboda bai tsinkayar da wani ba daga cikin mutane, kamar yadda malam ya faɗa. Malam ya ce fahum yantaliquna fi hadha al-bab al-khatir, kaji ya kiraye shi bab al-khatir. Yace fahum, su ahli suna, yantaliquna fi hadha al-bab al-khatir, ya ce suna itla'i ko kace suna tafiya cikin wannan babin mai hatsari, min usisin shar'iyyatin, na daga waɗansu ƙa'idodi na shari'a, thabitatin, tabbatattu. Suna tafiya su ahli sunna wato cikin waɗansu ƙa'idodi na shari'a tabbatattu. Mallazimaha, dukkanin wanda ya lazimce su su wa'annan ƙa'idodin, salima min al-inhirafi, ya kuɓuta daga karkacewa, ba zai karkata ba in dai ka yi riko da wa'annan ƙa'idodin. Sai malam zai kama ƙa'idodin, sai ce awwalu zalika, farkon haka daga cikin ƙa'idodin shine, sai ce isbatu ma asbata wallahu li nafsihi, tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa, au asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma manzansa sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar masa da shi, duna ziyadatin, ba tare da daɗi ba, ka a ƙara ba, a ƙara wa ahli sunna, au nuqsanin, ko kuma ragewa. Ahli sunna ba sa, suna tabbatarwa, ba sa ƙara, ba sa ragewa. Saboda mai malam ya ce li annahu la ahada a'lamu billahi ta'ala min nafsihi. Malam ya ce saboda babu wani wanda ya fi Allah sanin kansa, babu. Kama qala Allah ta'ala, malam ya ce kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa, kul, ka gaya musu, a antum a'lamu amillah, shin ku ne mafiya sani ko Allah? Allah ya ce yana da shi, shin kun fi Allah sani? Kul, ka gaya musu ya anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a antum a'lamu amillah, shin ku ne mafiya sani ko dai Allah? Malam ya ce wala ahada, sannan babu wani a'lamu billahi wanda yake ya fi kowa sanin Allah, ba'dallahi, bayan Allah din, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya furici annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bisa san zuciya, in huwa illa wahayin yuha, duk abin da ya faɗa face wahayi ne daga Allah. Kaga shi yasa suna tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa, saboda Allah ya fi kowa sanin kansa. Sannan bayan Allah babu wanda ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sanin Allah. Sai suke tabbatar wa Allah da abin da manzon Allah ya tabbatar masa da shi, saboda ya samu shaida daga Allah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yu'a. Malam ya ce asani, ƙa'ida ta biyu, bayan sun tabbatar din, kaji mun faɗa lafazan ana tabbatar da su kuma ana sanin ma'anarsu. Yace na biyu shine tanzihullahi ta'ala an mushabahatil makhluqati fi sifatihi. Tanzihullahi ta'ala, tsarkake Allah Maɗaukaki, ƙa'ida ta biyu kenan, an mushaba'atil makhluqati, ga barin kamanceceniya da ababen halitta, fi sifatihi, cikin siffofinsa. Farko zaka tabbatar, in ka tabbatar kuma zaka tsarkake Allah ga barin kamanceceniya Ga ababen halitta a cikin siffofinsa. Sai malaika aya. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce laysa kamislihi shay'un, babu wani abu da yake kaman misalinsa, babu shi. Wa huwa sami'u, shine mai ji Allah, albasiru mai gani. Wa qala ta'ala, sa'an nan Allah maɗaukaki ya ce wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani da ya kasance tamkarsa shi Allah, babu. Allah ba shi da tsara, babu. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani da ya kasance tamkarsa Allah, babu, shi ɗai ne. Sa'annan malam ya ce as-salisu, kaga na uku ya baka ka'ida ta ɗaya. Farko ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da shi. Na biyu, ka tsarkake Allah ga barin kamanceceniya da ababen halitta. Sa'annan ya kama ayoyi. Sannan ya ce as-salisu, na uku, adamu muhawalati idraki kaifiyati sifati, rashin yunƙurin riskar yanda siffarsa take. Kada ka yi yunƙuri sai ka gano ƙaƙa siffar Allah take. A ahli sunna ba a wannan, ba a wannan. Shine adamu muhawalati idraki kaifiyati sifatihi, rashin yunƙuri na riska yanda siffar Allah take. Ahli sunna ba sa wannan. Qala ta'ala, malam ya ce Allah maɗaukaki ya ce wala yuhituna bihi ilma, ba sa kewayewa da saninsa shi Allah, ba sa kewayewa da saninsa. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san wani wanda yake kama da Allah? Babu. Hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san wanda yake kamar sa? Babu shi Allah. Kaga to dan haka kakkai yunƙuri sai ka riski ƙaƙa siffar Allah take, saboda shi Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir wala yuhituna bihi ilma. Tunda to Allah ya ce ba za ka kewaye da sanin Allah ba, to ya za ka yi yunƙuri ka ce za ka san shi? Kuma Allah ya faɗa ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, tunda baka sani ba, Allah ba shi da kama. Sa'annan sai malam ya ce wa min sifatihi ta'ala, yana daga ma'anar siffarsa Allah Maɗaukaki, yana daga cikin siffofinsa kai. Fa min sifatihi ta'ala, yana daga cikin siffofinsa Allah Maɗaukaki ma nassallahu ta'ala alaihi, abin da Allah ya nassanta gare shi bi qaulihi, da faɗinsa, ar-rahmanu 'alal arshi stawa. Allah ya ce ar-rahmanu, Allah mai rahama, alal arshi stawa, ya daidaita akan al'arshi. Fi mawadi'a min al-Qur'an, malai ya ce cikin gurare daga cikin al-Qur'ani. Malai ya ce fa yustafadu minha, sai a fa'idanta daga ita wannan ayar, abin da za a fa'idantu da shi shine isbatu istiwa'illahi alal arsh, tabbatar da daidaitan Allah akan al'arshi. Yace ca istiwa'an haqiqiyan, istiwa'i na haƙiƙa. Malam ya ce na'arifu ma'anahu, muna sanin ma'anarsa shi istiwa'i, wa najhalu kayfiyatahu, kuma muna jahiltar yanda yake, ainihin yanda yake. Kaga kamar yadda malam ya faɗa ma, muna tabbatar da lafzan, muna sanin ma'anoninsu, amma kaifiya ba ma shiga, saboda dama mun karanta a can sama adamu muhawalati idraki kaifiyati sifati, rashin yunƙuri, saboda kai baka sani ba. Saboda haka muna sanin ma'anar istiwa, muna sanin ma'anarsa, amma kaifiyarsa yaya Allah ɗin ya daidaita, wa najhalu kaifiyatahu, muna jahiltar kaifiyarsa yanda daidaitan Allah yake, amma muna sanin ma'anarsa. Malik ce fa ma'anahu, ma'anarsa ya ce al'uluhu wal irtifa, shine ɗaukaka. Idan ka ji an ce istawa, wato ya daidaita a sama, kaga a saman al'arshi, amma ya daidaita din, wannan kaifiya tana wajen Allah. An gane. Yace bi za jaa lisanul arab, ya ce yaren wannan larabci da wannan ya zo. Wattafaqa ala hadha al ma'ana Ahlus sunnati wal jama'a, Ahlus sunna wal jama'a sun yi ittifaqi, sun hada akan wannan ma'ana. Malam ya ce amma kaifiyatu hadha al istiwa'i, amma yanda wannan daidaiton yake, Fala ya'lamuhu illa Allah, babu wanda ya san shi face Allah. Wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Malam ya ce wa min zalika, yana daga ka aidan kuma dai, qaulullahi ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, inna Allah kana sami'an basira. Lalle Allah ya kasance mai ji mai gani. Fa yustafadu min hadhihi al-aya, malam ya ce za a fa'idanta daga wannan aya wani awiha da makamanciyarta. Me za a fa'idantu daga ciki? Isbatu sifati sam'i lillahi ta'ala, tabbatar da siffar ji ga Allah Maɗaukaki. Wasam'u, shi kuma ji, fi lughatil arab, a yaren Larabawa, idrakul aswat, shine riskar sautuka. To amma yaya Allah ɗin yake ji? Sai malam ya ce fa nusbitu lillahi ta'ala sam'an, za mu tabbatar wa da Allah ji, yudriku bihi al-aswat, da yake riskar sautuka da shi. Sai ce la yushbihu shay'an, baya kama da wani abu shi jin na Allah, min khalqillahi, daga cikin halittar Allah baya kama da wani abu. Yace wani, sai malam ya ce wani fawwidu kaifiyata zalika lillahi ta'ala, kuma za mu miƙa yanda abin yake, haƙiƙanin yanda wannan abu yake ga Allah Maɗaukaki. Fala naqulu, ba za mu ce ba kaifa yasma'u, yaya yake ji, ba za mu tambaya ba mu ce yaya yake ji. Wala nakhudu fi zalika, kuma ba za mu kutsa ba cikin haka. Yace id lam yutli'na tabaraka wa ta'ala alai, saboda Allah wanda alkhairinsa ya yawaita kuma ya ɗaukaka bai tsinkayar da mu gare shi ba, bai sanar da mu gare shi yanda yake ji ba. Balista athara jalla wa ala bi ilmihi, bari dai Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake ɓanta da ilimin wannan yanda yake ji ɗin. Wannan kaɗan kenan daga cikin ƙa'idodi da na karanto a cikin littafin mu. Aban mu yi bayanin aƙidan mu, amma ba ka je ka zauna babu littafi kawai ka ce ai ba sa kaza. An ce ka littafi kuma ka kasa. An ce ka kawo littafi ɗaya wanda mu muka ce ba ma tawili, za ka je. To yanzu maganar tawili, kaga dai na gaya ma cikin babul asma wa sifat ga aqidan mu Ahlus sunna. Wannan littafi ana shayar da shi a kasuwar Kurmi ko kai koma a wace kasuwa. Sunansa al-mu'taqadu sahihu al-wajibu ala kulli muslim i'tiqaduhu. Al-mu'taqadu sahihu al-wajibu ala kulli muslim i'tiqaduhu, sunansa kenan. Ana siyo a kowane kasuwa, kuma wannan littafin yana da kyau. Ahlus sunna ne shi. Kaji aqidar mu dangane da siffofin Allah, muna tabbatar da ma'anar. Idan Allah ya tabbatar za mu tabbatar, ko manzansa ya tabbatar. Dalili, babu wanda ya san Allah sanin kansa. Qul a antum a'lamu amillah, ko manzon sallama ya tabbatar masa da shi, saboda Allah ya ce masa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yu'a. Sannan na biyu, tanzihul khaliqi an mushaba'atil makhluqat fi sifati, tsarkake Allah gabarin kamanceceniya da ababen halitta a cikin siffofinsa. Saboda mai Allah ya ce laisa kamisli shay'un wa huwa as-sami'ul basir, babu wani abu da yake kamar misalin sa shi Allah. Allah ce walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda ya kasance tamkarsa. Sa'annan kuma na uku da muka karanto shine adamu muhawalati idraki kaifiyati sifati, rashin yunkurin riskar yanda siffan nasa yake. Saboda Allah ba wanda ka sani ba ne. Allah ya ce wala yuhituna bihi ilma, ba sa kewaya da saninsa shi Allah su bayi. Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya. Kaga wannan mun karanto, wannan shine aqidan mu. To yanzu ka ce ba ma tawili. Farko wannan ya kamata a yi tahrima allin niza, dan ina jin bai san ta'arifin tawilin ba ne, shi yasa ya ce ko mu ba ma yi. To farko tsaya mu koyar da kai yanda shi tawilin yake. An gane, ka samu ilimi a bagas. Allah ɗalibin malam zai koyar da kai. Allah dai ya samu dace. Ɗalibin malam Asadus Sunnah zai baka ilimi a sara, in ji wai raba ka san ni ɗan Lagos ne. Sara wato kyauta kenan. Zaka sha ilimi kana jami'a, zaka sha ilimi. To Allah ba lokaci sarki ya sa mu dace. To ta'awil masdar ne, an gane, akan ce awwala yu'awwilu ta'awilan, awwala yu'awwilu ta'awilan, kamar akan ce hawwala Yuhawwil sai ka ce tahwilan, ko awwala bil ain, awwala yu'awwil ta'wilan. Kaga masdar ne na awwala yu'awwil ta'wilan, ko ka ce hawwala, ha ha hawwala yuhawwilu tahwilan, ko ka ce awwala bil ain, awwala yu'awwilu ta'wilan. Kaga dai at-ta'wil masdar ne. To yana da ma'anoni guda uku, yana da ma'ana guda uku. Farko akan ce at-ta'wil ana nufin at-tafsir wal bayan, tafsiri da bayani. Shine zaka ji malaman tafsiri suna cewa ta'awilu qawlihi ta'ala kaza, wato fassarar zancen Allah Maɗaukaki shine kaza, shine at-tafsir wal bayan. Shine kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Abdullahi dan Abbas addu'a, ya ce Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Kaga wa 'allimhu ta'wila, Allah fahimtar da shi addini, sa'annan kuma wa 'allimhu ta'wila, Allah ka sanar da shi tawili, fassarar alkur'ani kenan. Shine kuma Abdullahi dan Abbas daidai faɗin Allah huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. To nan akwai in kai waslin abin, an gane, ko kai waƙafi in ka tsaya akan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, malamai sun yi bayani. In kuma kace wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, shi ma akwai bayaninsa. To in ka haɗe kace wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, shine aka samu ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ya ce ana minar rasikhina alladhina ya'lamuna ta'wila. Saboda in ka tsaya, in ka wuce kace wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ka tsaya, wannan sai ya kasance ita wannan wawun din isti'nafiya ce, wato wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san tawilinsa sai Allah. Shine sai malaman tafsiri wayan suka ce wannan ana nufin ayatu sifat, ta'awilinsa, saboda at-ta'wil za mu bayani yana zuwa akan al-haqiqatu allati ya'ulu ilaiha al-amr, yanda haƙiƙa yanda lamarin ke komawa a ƙarshe ya bayyana. To shine sai ake yin waƙafi a ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin yanda siffar Allah yake, zahirin bayyana siffar illa Allah, face Allah. Sai ya koma warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna. Kaga wannan ba shi da alaka da na bayi kenan. Amma in ka haɗe wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, shine Abdullahi dan Abbas yake cewa ana minar rasikhina alladhina ya'lamuna ta'wila, ni ma ina daga waɗanda suka yi nutsu, an gane, suka kafu suka yi nutsu a cikin ilimi, waɗanda sun san tawilin fassararsa. To nan at-ta'wil ba da waccan ma'ana za ka yi bayani ba, za ka fassara shi ne at-ta'wil da Abdullahi ɗan Abbas ya ce shi ne wato fassara ba haƙiƙanin siffar Allah ba. Kamar yadda Manzon sallama a baya mun karanto yayi masa addu'a Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil, wato fassara alqur'ani, ya ce shi ma yana daga wanda suka san fassararsa. Kaga wannan tawili ma'anarsa na ɗaya kenan, shine tafsiri, at-tafsir wal bayan. Sannan kuma na biyu yana komawa idan aka ce at-ta'wil shine al-haqiqatu allati ya'ulu ilaiha al-amr, haƙiƙanin yanda lamarin ke komawa, wato yanda lamarin zai bayyana haƙiƙaninsa, an gane. Wannan shi ma akwai ayoyi da suke nuna haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hal yanzuruna illa ta'awila yawma ya'ti ta'awiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Allah ya ce hal yanzuruna illa ta'awila, Allah ya ce shin ba komai suke jira ba face shin Allah ce ba komai suke jira ba face tawilinsa, wato zahirin yanda abin zai bayyana shine na tashin alkiyama, na hisabi, na wuta da aljanna. Kawai abin da suke jira kenan da dukkanin abin da kafirai suka karyata na tashi bayan mutuwa shine al yanzuruna illa ta'wila, ay alhaqiqatu allati yaqulu ilayha al-amr. An gane, ay al-khabaru alladhi sayaqa'u yawm al-qiyamati min umurin ghaibiyatin sayalamuna hina idin, da sannu za su sani. To kaga nan Allah ya ce yawma ya'ti ta'awiluhu, yayin da tawilin Allah zai zo, lamarin bayyanar abin ya zo kiri da muzu su gan shi a haka. Allah ya ce yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, sai wanda suka manta da Allah a nan duniya sai su ringa cewa lallai manzanninmu sun zo mana da gaskiya, saboda sun ga abin a zahiri. Wannan kuma shine cikin kissar Annabi Yusuf, wanda yake cewa ya abati hadha ta'awilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Yace ya abati, ya babana, ya ce hadha ta'awilu ru'yaya, wannan shine tawilin mafarkina da na yi zahiri gashi lokacin da ya zo ya dora. Allah ya ce warafa abawayya alal arshi wa kharru lahu sujjada, yayin da ya zo ya dora iyayensa da mahaifinsa da mahaifiyarsa akan gadon mulki. An gane, ga ƴan uwansa kuma sun zube. Sai ya ce ya abati, kaga ya ga zahirin abin ya bayyana, sai ya ce ya abati hadha ta'awilu ru'yaya min qabl, ai wannan shine haƙiƙanin zahirin abin da ya bayyana na mafarkina da na yi min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan, haƙiƙa Ubangiji na ya sanya ta ta zamanto gaskiya, gashi ya bayyana. Haka nan kuma shi ma a ta cikin ƙisar Annabi Yusuf ɗin, qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'akuma bi ta'wilihi qabla an ya'ti, hadai zuwa ƙarshen aya. An gane. To kaga wannan shi ma at-ta'wil ana nufin al-haqiqatu allati ya'ulu ilaiha al-amr. To wannan a nan tawilin idan muka ɗauka a waccan, fa'amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili. Allah ya ce fa'amma alladhina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda suke a cikin zukatansu akwai karkata, fayattabi'una ma tashabaha, sai su bi abin da ya rikitar, ma tashabaha minu daga cikin shi alqur'ani, wato siffofin Allah kenan. Ma tashaba minu ibtigha alfitnati, dan neman fitina, wa ibtigha ta'awili, da kuma neman haƙiƙanin yanda siffofin na Allah suke. Kamar yadda a ƙa'ida Ahlus sunna mun faɗa, adamu muhawalati idraki kayfiyati sifati, rashin yunƙuri sai ka gano yaya siffar Allah take. Allah bai ce ka yi yunƙuri ba ta hanyar tunaninka ko ta wani abu, ko a baka wuridi ka ja, a baka tarbiyya, ka yi wusuli, ka yi fana'i har ka zamanto Allah ko ma Allah. A'a, baka tunani a nan, baka sanin Allah sai ta hanyar ilimi, ta hanyar abubuwan da ya halitta. Allah ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budu. Wa min ayatihi, yana daga alamomin Allah waɗanda suke nuna samuwar Allah, al-lailu wan nahar, dare da yini, wash-shamsu wal qamar, da rana da wata. Wannan irin yanda suke gudana akwai alama da ke nuna samuwar Allah. Dan kai ka san ba inji ake kunna mata ba ranan nan, ko inji ne mai zai kare, amma ka dubi yanda take haskaka duniya, wani inji za a sa. Wannan duk alamomi ne wanda ke nuna samuwar Allah. Haka nan kuma Allah lokacin suke faɗa bayin sa ba sa tunani game da zatin Allah. Allah ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatun li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Allah ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, ba fi zatin lahi ba. Kaga to wa'anda su ya zamanto fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min wabtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili, Suna nufin sai sun yi yunƙuri sun gano ƙaƙa haƙiƙanin siffar Allah take, sai kuma Allah ya kare su ya hana su. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san haƙiƙanin yanda zahirin siffar kaifiyar siffar Allah take face shi. Warasikhuna fil ilmi, waɗanda suka yi nutso suka yi zurfi a cikin ilimi, yaquluna amanna bihi kullum min inda rabbina. Wa amma alladhina, wannan Allah ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, suna cewa mun yi imani da shi, kullum min inda rabbina, dukkaninsu da muhkam da mutashabih gaba ɗaya daga gurin Allah suke. Shi yasa Imam Shafi'i, Allah madaukakin sarki yayi masa rahama, idan ya karanta ayatu sifat sai ce amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi wa amantu bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillah. Yace na yi imani da Allah, na yi imani da abin da ya zo daga Allah akan yanda Allah yake nufin haƙiƙanin siffan nan nasa. Sannan ya ce wa amantu bi rasulillah, ya ce na yi imani da manzan Allah, na yadda Allah ya ce yana da kaza, to na yadda. Wa bima jaa an rasulillah, da kuma abin da ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama na game da siffofin Allah, ala muradu rasulillah, akan yanda manzon sallama yake nufin Allah yana da kaza, to ni ma haka, bana ketarewa, bana yin tawili in ce sai na canja, a'a na auna da hankali na, a'a duk taka kuka bace. Har kana faɗin cewa ku tawili kuke, ko kana cewa ku ai kuna tawili, mu ne wanda mu ba mu yarda da tawili ba. To kaga tawili, to ya kamata ai mu tambaye ka wanne muke yi, ko wai ya ce ba ma yi. Kaga inda ka iya jadal, wallahi baka iya jadal ba. Inda ka iya jadal, to wallahi da ba za ka ce wai ai mu, saboda tawilin baka yi tahrir ma'allin niza ba, wanne ne ba mu yarda da shi ba. Wannan kawai wannan ya nuna ma ka yi haƙuri wallahi, amma zama kake ka ɗumama benci kawai a jami'a wallahi. Ku je ku yawon maulidi, ku ga Laraba, ku dawo, ku zo ku tara jahilai, ku tai musu iyu, su ringa kabbara suna ai ya gama da shi, ai yayi kaza, yayi kaza. A ku yi haƙuri wallahi. Eh, abin ne akwai abin dariya. Ka san idan ka ga ko kai ne kaga ana ɓata ma sana'a, ballantana addinin Allah da muka sha wahala muka yi karatu, kawai muka ga wani a sama ya kawai ya zube ya zauna kawai yana ta tatsuniya. In kaga yanda ka san irin da motan nan, katuwar motan nan ta rushe gidaje, kawai ya zo ya zauna da kwakwalwarsa fa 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 kawai yake ta zuba yana ta, a to dole mu dan taka ma burki wallahi. Wallahi jira muke, muna jira. Akwai wayanda ma suka ce mun samu nama mun ƙyale ko kai falsafa ko ha ha ha, lalle ka falsafa. Allah madaukakin sarki ya samu dace, ku yi haƙuri. Eh, abin ne ya dan bani wannan. To kaga da haka to su waɗanda suke wannan sai su yi ƙoƙarin sai sun gano yanda siffar Allah take. An gane yanda siffar Allah take. Hakan nan da Allah madaukakin sarki ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai su yi yunƙuri to kaka istiwa'in yake. Shi yasa Imamu Malik da aka zo wani ya zo wai yana tambaye sa wai kaka istiwa'i ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'a. Yace al-istiwa'u ma'lumun, kaga wannan ta'awilin sa kenan, ma'lum fassararsa bi ma'ana tafsiruhu wa bayanu shine ma'lumun, sananne ne, abin sani ne. Ana cewa istawa, ya ce wannan sananne ne. Wal kaifu ai haqiqatu ma yaqulu ilayhi al-amr, haqiqanin yanda al'amarin ke komawa, yanda zatin Allah din ke bayyana, ya ce majhul, abin jahilta ne, ba a sani ba. Saboda Allah shi walam yakul wala yuhituna bi ilma hal ta'lamu lahu samiyya, ba a sani ba. Yace wal kaif, yanda siffar Allah take, wal kaif majhul, abin jahilta ne. Yace wal imanu bihi wajibun, imani da shi kuma wajibi ne, saboda me? Allah ne ya faɗa ya ce yana da shi, manzan Allah ya faɗa ya ce yana da shi, shine isbatu ma asbata Allahu li nafsihi aw asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama. Ahli sunna nahnu la nujawiz alquran, ba ma ƙetare alqur'ani, an gane, la natajawaz alquran, Ba ma ce a za mu zo mu tawili mu ce ai kaza kaza, a dole mu tabbatar. An gane. Yace kuma wasu'alu anhu bid'a, kai tambaya ma yaya din Allah ya daidaita, wannan bid'a ne da Allah ya gaya manzansa bai tambaye shi ba. Manzo Allah ya karanta, sahabbai ba su tambaya ba, sun ce kaka, saboda sun sani, kuma saboda su suna da ilimi wanda ya zamanto rasikh a cikin kwakwalensu, a cikin zukatansu, cewa Allah ba irin bayi ba ne. Don haka in an ce Allah ya daidaita, babu wani abu ma tunanin kamanta bayi ma da yake zuwa musu. Shi yasa su ba su tambaya ba. To kai in ka zo kai tambaya, kayi bid'a, kayi abin da ka zo da wani sabon abu a cikin addini. To kaga wannan shine. Dan haka wannan ta'awil ma'anarsa shi ma kenan ko mun ce shi ma'ana na farko at-tafsir wal bayan. Ma'ana ta biyu shine al-haqiqatu allati yaqulu ilaiha al-amr. Shi ma wanda mun kawo aya hal yanzuruna illa ta'wila, can kuma mun kawo hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allahumma faqihu fi ad-din wa 'allimhu at-ta'wil. Da haka wannan at-ta'wil ana nufin tafsirul Qur'an ake nufi. Shi yasa zaka ga Abdullahi dan Abbas gurin tafsiri a an sallama masa. Sa'an nan akwai at-ta'wil wanda shine yake gurin irin malaman usulul fiqh, wanda asali da mun san tadwinul usulul fiqh an yi tadwinin sa ne daga baya ko, wanda su wannan shi yasa to wannan shi da ka gani shine kuke bata, haka ke ca kuna tawili ko ce kuna ce ai su hanyar su, ai su a aqida su tawili suke, ai a waɗanda suke wannan ahli sunna ne ma su ne suke cewa ai kaza kaza, wai sai wa sun riƙi zari'a ne na su kamanta Allah da bayi. Amma kai da kake faɗin hakan a cikinmu, ka taɓa jin ɗan izala ɗin da ya nuna wani ya ce shi Allah ne ko ya ce shehunsa ya fi manzon Allah? Mu da kake cewa wai mun riƙe shi wai hanya ne na kamanta Allah da bayi, ko ka taɓa ji daga ciki wani ɗan izala? Amma kuka daga cikinku kwanan nan kuka zagi annabi a Kano kwanan nan, kuma duk waiwa ne cewa ai mu ba daga cikin muske ba, ai kaza. Wallahi ƙarya kuke, wallahi ƙarya kuke. A yau suka zagi manzon sallama, a gobe da za a bar su tare za a gan ku. To in ba haka ba ne ku fito ku ce su daina zuwa masallatanku, malamanku suka fito za su je unguwa su daina bin su a baya, sai mu gane to a ba tare kuke ba. Amma muna ganin ku tare suna zagin Allah, muna ganin ku tare suna zagin manzon Allah, muna ganin ku tare, muna ganin su da hoton shewunan ku a wannan sun rataya a wuya, kuma tare ku ne kuke ba su tarbiyya, kuke sa su a ciki su yi fana'i, su yi wusuli, su haukace, tunanin su ya kauce. Sannan sai a zo a ce a ai ba to mun ji mu da mu wai da kake cewa wai ai mun riƙi wannan wai tawilin hanya wai na kamanta Allah da bai, amma duk baka saka kawo wani ɗan izala da ya ce wani Allah ba ne. Mu ka kai ba sai an faɗa ba, an gane wannan dan mutawatir ne, mutawatir ne wannan, kowa ya sani. Ku ne kuke cewa wani Allah ne, Shehu ya fa Allah. Daga cikin ku ne aka yi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ko lam yalid wa lam yulad. Nan daga cikin ku wai wani aka ce wai wa iyazu billahi, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Amma ku da kuke tawilin haka kuma kuke tawilin ko duk kuna tawili, kuna kora siffofin Allah, kuma duk da hakan da yake abin ba a doran wahayi kuke tafiya ba, hakan kuma barna ke bayyana a cikin ku, wallahi barna ke bayyana. Da haka sai kuma mu komo at-ta'wil inda al-usuliyyin. Malaman usul idan suka ce at-ta'wil shine sarful lafzi an al-ihtimal ar-rajih ila al-ihtimal al-marjuh. An gane, sarful lafzi an al-ihtimal ar-rajih ila al-ihtimal al-marjuh. Sarful lafzi, juya lafazi ga yanda yake ya bayyana, an gane, sai a juya shi an al-ihtimal ar-rajih, gabarin abin da yake ɗauka mai rinjaye, ila al-ihtimal al-marju, zuwa kuma abin da nassin yake ɗauka amma wanda aka rinjaya. Akwai ar-raji, akwai al-marju. Ar-raji shine wanda ya rinjaye, al-marju wanda aka rinjaya din. To ga lafazin zahirin, an gane, shine ya rinjaya, Ina ganin ina da wannan, in ɗauko wannan littafin. Akwai Rauda wanda ta Ibn Qudama ce, gashi wannan Ibn Qudama, wanda in ka zo a cikin Rauda ina ganin kuwa yayi bayani zahir da nas, wanda ya kawo ya ce annasu, ya ce faslun fin nass. In ka duba cikin Rauda shafi na 140 daidai, wannan littafin Rauda wanda ya yi shi babban malami ne na usul kuma malamin fiqhu, wanda ɗalibin Sheikh Abdulkadir Jilani ne al-Baghdadi. Wanda in ka duba cikin Siyaru A'lamin Nubala, Imam Zahabi ya ce wato kafin kwana bayan kafin Sheikh Abdulkadir Jilani ya bar duniya ya rasu da kwana 40, da shi da ɗan uwansa wannan kenan Abdulghani sun tashi sun je can garin Baghdada har sun yi karatu a wajen Sheikh Abdulkadir Jilani. Kuma wannan shi Ibn Qudama kusan in ce shine dan yana daga cikin malamai na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ma, an gane, amma shi ba dan izala ba ne ba fa, ko ahlus sunna ne, saboda da sunnan manzo Allah kawai aka sani, an gane. To a cikin wannan yana bayani dangane da zahir. Yace a cikin wannan littafi nan shafi na 140, shafi na 140 wannan, amma ba zan karanta mana nan ba dan yayi faslun fin nas ne. Yace al-qismul awwal an-nas wa huwa ma yufidu bi nafsihi min ghairi ihtimalin qawlihi ta'ala tilka asharatun kamila. Wa qila huwa as-sarih fi ma'nahu wa hukmu an yusaru ilayhi wa la yu'dalu anhu illa bi naskhin. Wannan to ba shi za mu karanta ba, mu karanta az-zahir to na shafi na 141 kenan. Malam ya ce faslun fi zahir, fasali wanda zai bayani akan az-zahir, an gane, saboda an-nusus na alqur'ani wa'insu malaman sun karanta. Akwai farko idan ka ce wannan dalalatul lafzi alal ma'ana, an gane, akwai dalalatul lafzi alal ma'ana nan wa'insu malamai haka sun kasa shi. Akwai az-zahir, akwai an-nassu, akwai al-mufassar, akwai al-muhkam. Wannan kenan dalalatul lafzi alal ma'ana. Sa'annan akwai kuma kaifiyatu dalalatul lafzi alal ma'ana, kaifiyatu dalalatul lafzi alal ma'ana. Wancan dalalatul lafzi alal ma'ana shine akwai zahir, akwai nas, akwai mufassar, akwai al-muhkam. Akwai kuma kaifiyatu dalalatul lafzi alal ma'ana, shine wannan akwai ibaratun nassi, akwai isharatun nassi, akwai dalalatin nassi, sa'annan akwai mafhumul mukhalafa. Shi ma mafhumul mukhalafa din akwai mafhumul sifa, akwai mafhumul sharti, akwai mafhumul ghaya, akwai mafhumul adad, sa'annan akwai mafhumul laqab. An gane wannan idan ka shiga a usulul fiqh. To a wannan musamman a wajen wannan haka jumhur su kuma haka sun karkasa, shine akwai annas, akwai az-zahir, akwai al-mujmal, akwai al-mu'awwal, an gane. To in ka zo a nan, an gane shi wancan, idan ka zo a wannan akwai, na manta a wancan akwai al-wadihu fi dalala, akwai ghair al-wadih fi dalala, wanda shi aka samu akwai al-khafi, akwai al-mushkil, akwai al-mujmal, an gane. Wannan dalalatul lafzi ala al-ma'ana. Bayan wancan akwai ad-dalalatul wadiha fil ma'ana, shine wancan akwai az-zahir, akwai an-nass, akwai al-mufassir, akwai al-mujmal. Sa'annan akwai ghairul wadihi fi dalalati, shine akwai al-khafi, akwai al-mushkil, akwai al-mujmal. Amma a gurin wannan shine kuma idan ka ƙara, shine in ka zo wajen kaifiyatu dalalatil lafzi alal ma'ana, shine akwai ibaratun nassi, akwai isharatun nassi, akwai dalalatun nassi, akwai iqtida'un nassi, akwai mafhumul mukhalafa. Sa'annan nace akwai kuma mafhumus sifa, akwai mafhumus sharti, akwai adad, akwai ghaya, akwai laqab. Dai wannan dai a wani abu ne wanda ba shi muke wannan. To amma nan a zahir muke, nan a zahir muke magana. In ka duba a cikin Rawdatun Nazir, cikin wannan littafi Ibn Qudama, wanda a shafi na 141 kenan, ya ce faslun fi zahir, ya ce al-qism sani, Kisimi na biyu ya ce az-zahir shine zahir. Yace wa huwa ma yasbiqu ila al-fahmi minhu inda al-itlaq ma'anan. Ma yasbiqu ila al-fahmi minhu inda al-itlaq ma'anan. Shine wanda wata ma'ana za ta rigaya, an gane, wata fahimta ta wata ma'ana za ta rigaya yayin da aka yi amfani da shi. Ana faɗi akwai wata ma'ana ta fahimta da za ta rigaya, ana faɗi akwai almutabadir ila zihin, abin da zai zo ma kanka, abu kaza ake nufi. Sai ya ce ma'a tajwiz ghairihi, tare da zai iya ɗaukar wani wannan ma'ana. Akwai wato ma yahtamilu ma'anayaini wa huwa aqrabu ila ahadihima kenan, abin da ke ɗaukan ma'ana biyu amma ya fi kusa da ɗaya, ɗaya ta fi bayyana, an gane? Ko ka ce kuma ɗaya, abin da yake ɗaukar ma'ana biyu amma ɗaya ta fi fitowa, akwai ɗaya a ɓoye take. Sai ya ce wa in shi ita, to wannan ma na yi hukumuhu, ya ce fa hukumuhu, tsaya in karanto saboda kada in tsallake, ai wani ya ce ai ya wannan, tsaya in karanto, ko ya ce wannan, an gane. Ya ce wa in shi ita ma'a tajwiz ghairihi, ya ce wa in shi ita idan kuma ka so kulta, an gane, sai ka ce mahtamala ma'anayaini, abin da ya ɗau ma'ana guda biyu. Ya ce huwa fi ahadihima azhar, shi wannan ma'anar ya fi bayyana cikin ɗaya. Abin da ya ɗau ma'ana biyu yana ɗaukan ma'ana biyu amma ya fi bayyana cikin ɗaya, kamar yanzu ɗan yatsa na, an gane, kaga ɗaya ya fi ɗaya ko? To wannan shine az-zahir. Kaga wannan shine wanda ya fi wannan, kaga ai za ga wannan shine ƙarami, to wannan ƙaddara shine az-zahir, an gane, kaga wanda ya bayyana ma a haka. Yace fa hukumuhu, hukuncinsa shi wannan zahir ɗin, ya ce an yusaru ila ma'anahu zahir, kawai a tafi a yi amfani da ma'anarsa da ta bayyana. Yace wala yajuzu tarkuhu, baya halatta a bar wannan ma'anar. Yace illa bi ta'awilin, sai dai da tawili. Ma'anan nan da ta fito fili ta bayyana baya halatta, ya ce a batta illa bi ta'awilin, sai dai da tawili. Shi kuma at-ta'wil, sai ya ce wa ta'awilu, zan zo na yi, akwai ta'awili, akwai wanda yake ma bata ne, shine irin naku at-ta'wil bila dalilin, babu dalili, kawai sai Allah ya faɗa abu sai ku auna da ka, abu kaza ba zai dace da Allah ba. Shin kafi Allah sani ne? Qul atu'allimuna Allah bidinikum qul a antum a'lamu am Allah. To wannan shi kuke kake ta ai mu muna tawili saboda ku akwai taqdimul aqli ala an-nass, duk da cewa na ji yana ta kakkarewa su ai kaza kaza. A yanzu na ga ai littafi yake yi, littafi kake yi ko ba matsala, a cikin littafin ma za mu bi ka. Allah, a cikin littafin ma ka faɗi littafin da kake da Allah ka faɗa. Wallahi su matallahi in ta kama mi wa ma mai littafin raddi, ba a wai aƙida ce ta asha'ira ba. Ba abin da zai baka mamaki sai wannan daktor naku, daktor Makari. Wallahi akwai wani ɗan uwa ni ma ya turo min ko az-zahiratu sufiyya menene fi ta'amul ma'a an-nusus ash-shar'iyya, az-zahiratu salafiyya, ina jin az-zahiratu salafiyya fi ta'amuli ma'a an-nusus ash-shar'iyya. In kaga yanda ɗalibai a jami'a suka ɗau littafin nan malam, wallahi kaca kaca ji kake nan na wani muna tattaunawa nan a gurbi tsomo baki fa sai ya fice. Kai yara fa wallahi malam Jafar yayi gaskiya. Malam Jafar ya ce kan kuka gani gangar jikin yana nan, wallahi sun tafi karatu. Wallahi kan kuka gani ya fito, amma shi gangar jikin nan yana zuwa. A shi yasa kai ma ka faɗa kace wai malaman ku su ma ko kace wai malaman ku wai da zagi suka tsaya, zagi suka tsaya, shi yasa mu muka ƙwace sunan sunna. To amma yanzu kai ne yanzu kake koyarwa, ɗalibanka nawa? Kai yanzu ka ce ɗalibanka ya fito ya ja da mu, kamar yanda a yanzu mu muka yanke muka ce mu ɗaliban malam Asadus Sunnah za mu fito mu ja da kai. Kuma kai jiya karatun da aka yi na malamin Wallahi Malam Nura abokina da yi karatu ba jiya a Sarki Zaki. Kai dai ka san wannan ka fito kamar yadda ya daka ka kuna chatting akan masala, sai muka ji kuma can kana neman suna. Bayan ya daka ka a chatting, wallahi sai da ya gudu. Duk mai son chatting ɗin da ya yi da shi, ko da ke ya kamata bai kamata in bayar ba, amma zan tambayi shi Malam Nura. Allah in kana son chatting ɗin in turo ma, musamman in kai ɗalibi ne na larabci, ɗalibi ne na wannan na shari'a, don ka gane inda fafafa wallahi ya bulala shi sai ya gudu kawai, sai muka je yana neman suna. Dama abin da kake kenan. Wai na ji yana tafsiri, yana tamsiri yake ko kuma yana tarjama ne. Zan biyo ka a tafsirin naka wallahi, zan biyo ka yanzu duk inda kake ɗin nan da ka gani, man to man zama bamba to bamba, wallahi sai ka sha kashi wallahi. Ba wai baka da kunya ba, Allah ba baka da kunya ba, kai kana cin mutuncin malaman sunna, ka zo ka zauna kana khaliyun zihin, ba abin da ke cikin kanka sai ƙura da falsafa da wannan, ka bar wahayi mai haske ka tafi wannan ɗin ka za mu haɗu da kai wallahi. Allah yanda baka da mutunci wallahi ba ma fa fama ba, kai haƙuri. Wannan ma dan da irin abin da kake faɗi ne mu ba za mu ringa faɗi ba. Kuma kada ka manta fa da karatuna da nema. Yawa, kada ka manta. To kila wannan zancen idan na gama na yi mu ci gaba da karatu. To kaga ya ce hukuncinsa shine an yusaru ila ma'anahu zahir, kawai a tafi zuwa ga ma'anarsa na zahiri. Wala yajuzu tarku, baya halatta a bashi shi zahir din da ya bayyana. Yace illa bi ta'awilin, sai dai da tawili. Yace wa ta'awilu, shi kuma ta'awili sarfin lafzi, shine juya lafazin. Yace anil ihtimal, ya ce anil ihtimal zahir, gabarin ma'anar da ta bayyana din akwai wacce ta zo ma sai ka juya ta. Yace ila ihtimalin marjuhin bihi, an gane, zuwa wata ma'anar wacce ta kasace a barrin jaya ce da shi wannan zahirin da ka canja. Sai ce li'tidadihi bidalilin yasiru bihi. Kaji fa, kaga ku wanda kuke ba wai da dalili ba ne. Ibn Qudama ya ce li'tidadihi bidalilin yasiru bihi, saboda ƙarfafuwarsa shi tawilin da za ka yi bidalilin da dalili yasiru bi da yake tafiya da shi. Wato ga ma'anar da ta bayyana ta zahiri, sai kake so ka canja ta ma'anar ƙasa ka ɗago da ita ta sama, to kana da wani dalili da take nuna hakan, an gane, sai ka komo da na saman sai komo ƙasa, amma dalili ne ya baka wannan dama. Sai malam ya ce aghlabu ala zanni, wato wannan ya fi rinjaye, ya fi rinjaye ala zanni. Wannan ba wai azzannul mutlaq ake nufi ba, kawai azzannu ko ashakku ba, an gane. Akwai azzannu shine ihtimalur rajih, azzannu kenan, an gane. Sa'annan kuma azzannu ana cewa ashakku, akan ce kuma azzannu ana nufin mazannatu shay'i bi ma'ana makanuhu, an gane. Wannan dai azzannu ba wai kawai zato ake wai nufi ba, ba a shi ba, an gane. Saboda azzannu wannan dalili ne a cikin shari'a, duk da cewa yana cikin al'adilla al-mukhtalafu fiha, wanda akwai kaga khabarul wa'id shi ma yufidu zan, qiyas yufidu zan, amalu ahli al-madina, ko kuma kaga wannan. To duk dai wannan dai wani abu ne za mu shiga, amma ba wai zanni irin wannan wai na wai shakka ba fa, an gane, ba wai zanni wai na shakka ake nufi ba. Aghlaba ala zanni, mafi rinjaye ga zato, min al ma'ana alladhi dalla alayhi zahir, daga ma'anan nan da zahiri ya nuna akai. Sai ya ce illa annal ihtimala, sai dai abin da yake ɗauka ɗin shi wanda ka canja, ya qurbu taratan wa yab'udu tara, wa yake cewa illa annal ihtimala, sai dai cewa abin da yake ɗauka ɗin ya qurbu taratan wa yab'udu ukhra, a wani lokacin yana kusantowa, a wani lokacin kuma yana nisanta. Sai ka ji wani tawilin da za ka yi, kufa ba irin wannan ma ake wai cewa fa kufa kuke ba, Ku ba qarib ko ba'id ba kuke, ku ta'awili batil kuke saboda bila dalilin. Wannan yana gaya ma irin tawilin da ake. To kaga nan sai ya ce, sai malam ya ce wa qad yakunu al-ihtimalu ba'idan jiddan, ya ce fa yahtaju ila dalilin fi ghayati al-quwwa. Yace wa qad yakunu al-ihtimalu ba'idan jiddan, ya ce abin da kai kake so ka canja ka ce shine wannan ma'anar yana iya kasancewa mai nisa ƙwarai, wato ba yana can ne ga wata ma'ana can sai kai, sai ya ce fa yahtaju ila dalilin, ya ce sai ya buƙatu zuwa ga dalili, inda wata ma'ana ce can ta nesa kake so ka ɗauko ka ce ita ce take a nan fi ghayatil quwwa, an gane, a matuƙar ƙarfi. Yace wa qad yakunu qariban, ya ce kuma tawilin da zaka yana iya zamantowa kurkusa qarib. Yace fa yakfihi adna dalilin, sai mafi ƙarancin dalili sai ya isa sai kai tawili. Sai ya ce wa qad yatawassatu bayna ad-darajatayn fa yahtaju dalilan mutawassitan. Yace wa dalilu yakunu qarina kaza aw zahir aw qiyasan rajih hadda. To kaga dai nan wannan Ibn Qudama ya yi gama dole ayi aiki da me, dole ayi aiki da zahiri. An gane wannan shine zahiri. Kuma akwai almutabadir ila zihin, kuma na yi ma magana cewa to wannan idan suka ce at-ta'wil ba suna magana ne akan su kansu akan wai siffofin Allah ba. Dan wanda yayi wannan, ina jin ban riƙe ba, amma ya mutu shekara ta kusan 600 da wani abu bayan hijira. Yana da littafi shi da yake magana akan wannan tawilin, yana da littafi Lum'atul I'tiqad, wanda zaka gani a cikin Lum'atul I'tiqad zaka ya ka ba a yi siffofin Allah tawili. Ku ne kuke tawili daga baya da kuka zo, an gane, kuka kirkiro, shine kuke wa siffofin Allah tawili, saboda hankalinku yana tunanin uwa in aka tabbatar da shi an kamanta Allah. To kaga dan haka wannan tawilin ya kasu kashi biyu, an gane. Akwai sarfin lafazi akwai sarfin lafazi an al-ihtimal ar-raji ila al-ihtimal al-marjuh bi dalilin, idan akwai dalili da yake nan. To idan akwai dalili babu laifi kai tawili, an gane, babu laifi kai tawili, amma a cikin sifofin Allah ka tuna fa yau, dan kada ka ce ai a cikin wannan ina gaya ma shi wannan wanda kuka karanta kuka bata shi daman waccan na game da siffofin Allah abu guda biyu ne. Akwai at-ta'wil bi ma'ana at-tafsir wal bayan, dole abin da Allah yayi bayani a cikin Alkur'ani yana da ma'ana, an gane, yana da ma'anarsa. To zaka idan Allah ya ce yana da kaza, to zaka san ma'ana abin da yake nufi, amma yaya zahirin abin yake shine tawilin da muka yi al-haqiqatu allati ya'ulu ilaiha al-amr, an gane. To yanzu akwai sarfin lafazi an al-ihtimal ar-rajih ila al-ihtimal al-marjuh bi dalilin. To wannan yana da kyau musamman kaga wannan fa ba wai a ayatu sifati ba, ka kula sosai. Shi yasa da kace wai ai ba mu yadda da wannan ba, shi ayatu sifat tawilin da muke shine at-tafsir wal bayani muke kawai abu kaza, amma haqiqatu ma ya'ulu ilayhi al-amru la ya'lamuhu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi kullum min inda rabbina. Shine kuma Sufyan ke cewa amirruha kama ja'at, an gane. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke ta wa jami'u ayatu sifatu umirruha haqqan kama naqalat tiraz al-awwal, an gane. Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati رزق الهدى من للهداية يسأل اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل حب الصحابة كلهم لي مذعب ومودة القربى بها أتوسل. An gane shine ke ta wa jami'u ayatu sifatu umirruha haqqan kama naqala tiraz al-awwal. Gaba ɗayan ayoyin siffofin Allah umirruha, ina shuɗar da su ne na fassara na wuce kawai, in tsaya ƙaƙa take zan kamanta in yi kaza, a'a, haqqan kama naqala tiraz al-awwal. Haka kuma sahabbai suka yi. To shi yasa kaga to wannan tawilin akwai at-ta'wil Na ayoyi wanda ake tawili a yi wannan na shi usulin ɗin nan. An gane, akwai tawilin da za ka yi kuma a karɓa. Amma ba wai game da sufofin Allah ba fa ko wannan fa, yawwa, dan ka gane, dan na ga wa baka da fahimta, wallahi baka da fahimta. Kawai abubuwa ne na falsafa da dusa da zikiri, kayi wusulu, kayi fana'i, abubuwa sun hankalinka yanzu kawai. A haka in yana yi, wallahi yadda ka san mai aljanu, Allah ka yi haƙuri, sai ga haka. Na ce kai, ce kawai wannan inda a ce yana kusa wannan, ai sai ka matsa daga kusa da shi. Allah maɗaukaki sarki ya sa mu dace. To kaga akwai sarfin lafazi an al-ihtimal ar-rajih ila al-ihtimal al-marju bi dalilin, in bi dalilin ne to wannan ba matsala. An gane, kamar inda Allah ke cewa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wa nahnu aqrabu ilayhi, sai malamai suka ce nan ana nufin qurbul mala'ika, wato kusancin mala'iku ne, ba wai na Allah ba. Saboda zahiri alqur'ani zancen Allah ne, da kuma Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi, sai a ce to wannan Allah ne yake faɗin haka, min abal warid. To me yasa wayansu malaman suka ce ai kaza ake nufi ba haka ba ne? Saboda ayar da ta biyo bayan ta nuna, sai Allah ce idh yatalaqqal mutalaqqiyan 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Kaga idh yatalaqqal mutalaqqiyan, saboda a ƙa'idar tafsiri, ina jin ko ka karanta ƙa'idar tafsiri, ka bara tafsiri, Allah ban ga sani ba ko ka karanta ƙawa'idar tafsiri, dan daga ganin tafsirin naka gaskiya babu siga. Allah ya yi zauna, ina jin sa san da ya fara, wallahi duk Isra'iliya ce ke kawowa. Ina ji ya fara, ai sunan shedan Azazil, ai kaza kaza annabi Adam, ai kaza ka, wa iyazi billahi, wannan ai duk Isra'iliya ce. A haka kake tafsirin, wai sunan shedan wai Azazil, ai kaza kaza kaza, Isra'iliyat kake ɗaukowa ka fassara. Manzala ne ya gaya ma, ko Allah ne ce ma sunan shedan Azazil? Haka kawai kawai ka gani a cikin malaman tafsiri baka da ala, Allah baka da ala, baka da rariya wacce kake tacewa komai, ka kullu ma habba wa dabba ka karanta sai ka zo ka watso wa jama'a, baka tacewa, baka da rariya. Kaga to shi yasa to nan suka ce me, wa nahnu aqrab ilayhi min abal wari, suka ce wannan qurbul mala'ika, saboda ayar, siyakin ayar ya nuna haka. Dan Allah ce idh yatalaqqa almutalaqiyan anil yamini wa anil shimali qa'id, dan haka wayannan mala'ikun ne. Idh yatalaqqa almutalaqiyani, yayin da masu haɗuwa su bi suke haɗuwa, wannan mala'iku ne, anil yamini wa anil shimali qa'id. Sannan ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To a ƙa'idar tafsiri malam, alqawl alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Wannan ƙa'ida ce. Alqawl alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Dukkanin da zancen da siyaƙi na aya wannan ke ƙarfafa shi, to za a rinjayar da shi ne akan wanda ya saba masa. Wannan ƙa'ida ce gurin malaman tafsiri. Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan, ko in ce shugaban masu tafsiri ma, Ibn Jarir Tabari, da ya zo cikin faɗin Allah, ina jin cikin suratul Anbiya ne ko ina can sama dai, Allah ya ce awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma. Allah ya ce awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan. Shin waɗanda suka kafurta ba su gani ba ne cewa sammai da ƙasai wato a kulle suke? Sai Allah ya ce fafataqnahuma, sai muka buɗe su. Sai ya ce fafataqana samaa bil ghaisi wal arda bin nabati. Akwai malaman da suka ce haka. Sai ya rinjayar da wannan magana, ya ce saboda me? Wannan sama da ƙasa a kulle suke, an gane, sai muka buɗe su. Sai ya ce fafataqana samaa bil ghaisi, muka buɗe sama da ruwa, wal arda bin nabati, ƙasa kuma da tsirrai.
Yace saboda me? Kaga yayi maganar ruwa, ya ce saboda ƙarshen ayar siyaƙin ya nuna. Allah ya ce wa kulle shay'in, wannan Allah ya ce a cikin ƙarshen ayar Allah yake cewa awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Kaga Allah ya ce waja'alna minal ma'i, kaga siyakin ayar ne ya nuna haka. Kisa alqawlu alladhi tu'ayyidu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Nan kaga wa na'anu aqrabu ilayhi qurbul mala'ika li'anna siyaq دل عليه القول الذي تؤيده قرائن السياق مرجح على ما خالفه. Shi yasa kaga wannan an yi tawili, an yi sarfin lafzi an al-ihtimal ar-rajih, dan wa nanu aqrabu ilayhi, abin da zai wannan Allah ne. Amma sai malaka suka la qurbul mala'ika, saboda me? Siyakin ayar, abin da ke bayan ayar nan, idh yatalaqqa al-mutalaqiyan an al-yamin wa an al-shimal qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sa'annan kuma da Allah madaukakin sarki ya ce la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Fa idza qara'nahu, ba Allah ne ke karanta masa ba, mala'ika Jibril ne. Fa idza qara'nahu din, idan muka karanta ma shi alqur'ani, wato mala'ika Jibril ya karanta ma, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, ka bibiyi karantawar. An gane? To kaga nan shi ma nan akwai sababin nuzul wanda yake taimakawa. In ka je Imam Bukhari cikin babin faɗin Allah Maɗaukakin sarki la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, ya kawo hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yana cikin Bukhari da Muslim. Yace maza sallama wato yana fama da tsanani yayin da ake karanta masa Alƙur'ani, yana so ya riƙe ya tafke. An gane? To sai ya kasance yana motsa labbansa haka, sai Allah maɗaukacin sarki ya saukar da aya lokacin da mala'ika Jibril yake karanta masa, sai Allah ya saukar da aya la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Qala, sai ya ce fastami', ka saurara abin da zai gaya ma shi mala'ika Jibrilu, fastami' lahu wa ansit, ka saurara kai shiru. Shine kuma Allah yake cewa allamahu shadidul quwa, mala'ika Jibrilu ne. Zu quwwa, wannan Allah ke cewa cikin daga farkon aya wan najmi iza hawa ma dalla sa'ibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wani wa allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla kana qaba qausaini aw adna. Kaga allamahu shadidul quwa, mala'ika Jibril ne shike karanta masa alqur'anin. Shi yasa kaga nan an yi sarfin lafazi an al-ihtimal ar-rajih ila al-ihtimal al-mardu. Sannan kuma sai mu zo kan gabar kuku da kake cewa kuna tawili. Tawilin da kuke yi taharifin zancen Allah kuke ku. Kaka ce tawili, an gane, taharifin zancen Allah kuke. Ku tawilin ku kuna yin sarfin lafzi an al-ihtimal ar-rajih ila al-ihtimal al-marju bi ghairi dalilin, ba ta da dalili ba. Ku dalilin aqali kuke sawa a ayatu sifatu, kuma kai yanzu hankalinka bin nasi yake. Duk da cewa na ga yana karatu ya kawo wata wai ka'ida, an gane ya kawo wata ka'ida, ka'idan ma ya ta kakarewa. An faɗa aka ce Allah wannan ya ce an faɗa aka ce Allah ya ce, kaga wannan saboda ba ta yi laushi a harshensa ba, ba ta yi laushi ba. Daman yadda ka wannan kama kama yake kawai ka yi karatunka, in ka gama ka yi haƙuri, in ka gama sai ka zo ka zama malami. Bayan ka fahimta sai ka zo ka zama malami, sai ka koyar, ka tara jama'a. Amma saboda ka san a ɓangaren naku ba karatu ake ba, Allah ba karatu ake ba, kuma kaga bai ma faɗi sunan littafin da ya sa ba, da dai ka faɗi sunan. To kaga da aka zo gurin istiwa'i ar-rahman alal arshi istawa, sai suka ce bima istawa istaula, sai suka ce istaula ai ma'ana ya mamaye.
An gane, ba wai ya daidaita ba, ya mamaye. Kaga wannan canjawa Allah suka yi, ya mamaye. Haka kuma da manzo sallama ya faɗa, ya ce yanzilu rabbuna ila yanzilu rabbina, ya ce yanzilu rabbuna ila sama'i dunya hina yabqa sulusul layl al-akhir. Ubangijinmu yana saukowa saman duniya yayin da sulusun dare yayi. Ubangijinmu na saukowa yana cewa ina mai neman gafara, ina mai. Shine sai suka ce a'a, ba Allah ne ke saukowa ba, rahama ce take saukowa. Ina Allah ya ambaci rahama? Wannan taharif ne. Da an kana so ka tsira sai ka bi ƙa'ida, ka ce da aka ce yanzilu rabbuna annuzul, wannan ma'alum sananne ne. Yanzulu rabbuna, Ubangijinmu yana saukowa. Yaya kace yana saukowa? Haka ya faɗa, shi ya faɗa a harshen Larabci ne. A to ya yake saukowa? A'a, ban sani ba. Wani irin saukowa? Ba irin na bayi ba, saukowar da ya dace da girman sa kawo ta. Amma sai ka canza, sai ka ce rahamarsa. Waja'a rabbuka, suka ce waja'a amru rabbika. Ka shigar da wani abu cikin wannan ɗin Allah, ba shi ya faɗa ba. Saboda suna ganin Allah, a ce Allah ya zo, to Allah irin ka ne? Kai zuwanka da irin zuwan wani a cikin halitta ɗaya ne. Dan an ce wane yayi kaza irin naka yayi, ko an ce wane yana da hannu, ko da hannunka da hannun biri duk sunansu hannu iri ɗaya ne, amma hannu hannu ne. Biri yana da shi, kana da shi, kai irin naka irin na biri ne kawai dan suna. To kuma abin da zaka tabbatar ka gane wannan da ƙwaƙwalwarsu suke sawa, sai suka tabbatar wa da Allah sun wannan siffar as-sam'u al-basaru. To nan ma sai mu ce kun kamanta Allah da bayi. Wayannan siffofin da kuka ce guda 20 ne kawai kuka keɓe su ne siffofin Allah saboda sun dace da hankalinku. Su wancan ba su dace da hankalinku ba sai kuka watsar da su. Sai kuka ce a wanda ya dace da hankali, to wanda ya dace da hankali na kuma Allah ya ce wa mutum sami, Allah ya ce wa mutum basiru. Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Allah kuma ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To me kuma kun kamanta Allah da bayi kenan. Shi yasa fa kawai ka wutar da kanka, ka faɗa abin da Allah ya faɗa ka wuce, ka kamanta, ka kuma ka ƙaryata Allah. Dan haka idan an ce shi yasa to su ahli sunna hatta shi'a ma sai suka koya, ko kamar wannan shi'a wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, imamin mubin Ali bin Abi Talib ne. A haka Allah ya faɗa, tawili ne bila dalili. Imamin mubin Ali bin Abi Talib, al-lu'lu'u wal marjan suka ce al-Hasan wal Husaini. Wannan tawili ne bila dalilin, batil. Ko wayannan su kuma suke cewa ai yadullahi, sai wa'insu su ce ni'matullahi, sai wa'insu su ce ƙudurar Allah, wa'insu su ce kaza. To amma sai ka gani ƙudurar Allah biyu ce, an gane. Sai wa'insu ce ai bi ma'ana yadu quwwa, sai su koma can cikin Alkur'ani, tsaya in baka ƙila zaka shigo tarku. Yahudawa suka ce yadullahi maghlula, sai Allah ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu, sai Allah ce bal yadahu mabsutatan yunfi'u kaifa yasha. Ka duba kaga yanda su ciya suka yi yadullahi mufrad ma suka sa, amma da Allah ya tashi ba su amsa bai yi amfani da mufrad ba, sai ce bal. Shi lafazin bal ai kana jin larabci na menene? Sai Allah ce bal yadahu, bai ce bal yaduhu ba. Su ciya suka yadullahi, sai ce bal yadahu mabsutatani yunfi'u kaifa yasha. Sun yi wa Allah abu guda biyu, amma Allah sai ya gyara ɗaya, Allah bai gyara ɗaya ba.
Sai Allah ya wa ɗayan kwaskwarima, amma bai gyara shi bai canja ba. Su ce suka yadullahi maghlula, suka ce hannun Allah a dunkule yake. Hannu suka ce mufrad. Amma da Allah ya tayi sai isbati na yadu gare shi ma ya tabbatar da ya ce bal ya dawo mabsutatani, ba bal yaduhu ba. Bal ya dawo mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Bal ya dawo mabsutatani. To a nan in ka zo sai suka ce ai ana nufin bal ni'matahu, ai ni'imominsa. Dan a larabci akan ce li wannan suke a larabci akan ce laka indi ni'ima ko li alayka ni'ima. Wannan kai ana cewa wannan li alayka yadun, ina jin sai suke cewa haka, suke cewa li alayka yadun, wato ana nufin li alayka ni'ima. Sai wani suka ce ana nufin kuwa ake nufi, bal ya dawo ana nufin, to sai a ce kuwar Allah ɗin guda biyu ce, yaya take tunda ce bal ya dawo? Suka ce gashi Allah ya ce wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, sai suka ce ulil aidi. Wannan aibi ma'ana ulil quwwa, ana nufin ma'abota ƙarfi, ulil aidi. To wannan tarko na sama ka shigo, an gane, ka shigo, amma na fara kawo ma aya ko wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi, ulil aidi wal absar. Kaga kuwa ko haka kace ko sai kace bal ya dawo, ai bi ma'ana kuwa ake nufi. To na sa ka shigo tarko wallahi in ta kaka, tunda baka da kunya wallahi. Wannan kafin Malam Nura fa ya fara kenan. Malam Nura da ya karatu nan jiya zai zo wallahi. Ina ganin nan za mu tsaya, amma kakkamanta fa na ji yanzu ka fara sa littafi, ai yanzu ka daina raddin, ka daina raddi yanzu. Na ji ka sa littafi kana karantarwa. A yanzu raddin da ka daina yi, ka sa littafi kana karantarwa yanzu, gaskiya ne. To ai da ka faɗa mana sunan littafin da ka karanta. Wannan da shi ma sai mu siyo mu ringa bibiyar ka komewa mai littafin da kake raddi. Allah shi kansa mu yi masa raddi, mu zauna nan Allah mu kwankwance shi. Da ya za a ce ya rubuta bahasi ne. Kai sunna ta yi bala Asadus Sunnah, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara sanya albarka a cikin karatunku da rayuwarku. Wallahi kun mana komai, kun tsaya kun karantar da mu. A yanzu da a ce ba ku yi karantar da jama'a ba, duk irin wayannan abubuwan da suke faruwa fa sai dai a koma a wannan. Kuma yanda za ka gane abin, wallahi yanda za ka gane abin, Allah dai maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ba mu ilimi mai amfani. Allah duk rintsi duk ya Allah ka samu zama naka, Allah ka fahimtar da mu addini yanda kake so a yi, Allah ya samu ringa yi. Ku yi haƙuri, wannan topic ɗin na ɗan tsawaita ba don komai ba, saboda wannan topic ne wanda yana da ɗan tsayi kuma dole ka ɗan toshe kowata kafa. Wannan musamman ka san akwai 'yan falsafa a kusa waɗanda suke zama su ringa wannan. Sannan kuma na ce ma yanzu wannan a karatun tambaya ce guda ɗaya, wanda kamar yadda ka ce mu muna yin ta wannan, mu ba ma tawilin siffofi ne saboda mu yi zari'a, wato saboda mun riƙe shi wannan zari'a na kamanta bayi da su, wannan na kamanta Allah da bayi. To kuma sai kuma abin da ya ban mamaki, sai na ga mu da kake cewa mu haka muke, sai na ga har yanzu ba wani ahli sunna da ya fito yake cewa na Allah ne. Ashe wannan ne aqidan mu, kamanta Allah da bayi. Amma har yanzu ka nuna wani ɗan izala ko a mafarki ka ce wannan ya ce shi malamin sa Allah ne, zaka ga babu. To me yasa ku da kuke tawilin kuma ake samun ƴan kowa Allah a cikin ku, ake samun masu zagin annabi? Ku da kuke cewa kun fi kowa san annabi, ake zagin ma ku a cikin ku ake sa wannan. A yanzu tambaya ta a nan shine, kuma na sama tarko wa na ta wannan tawilin da zaka yi, na sama tarko a ƙarshe ka shiga ka gani.
In yi rub da kai. Wallahi sun matallahi ka ci duka nusus jadaliya. Kuma kaga a karatun da Malam Nura yayi yanzu, karatun fa na cewa ganin manzon sallama, ka san abin da muka yi ma da shi? Eh wallahi mun yi ma ne akan wannan, mun yi ma da alman'u ne. Alman'u, ka san a cikin qawadihul illa wanda ka karanta, alman'u muka yi ma, man'ul asli muka yi ma, an gane? Saboda gurin ma ku tabbatar ma da ganin manzon Allah din mun ma kore, mun kore ma ganin manzon Allah din ana yi, mun kore babu shi. Kaga kenan iza kana al-aslu batilan fa kullu ma yatarattabu alayhi fa huwa batilun. Idan asali ya kasance batil, babu shi, ya ɓaci, to dukkanin kuma abin da za a gina a kai to shi ma batil ne. Kaga ba mu tabbatar da ganin annabi ma, ballantana ku ce ai ya ba wani ɗariƙa, ko ya ba wani zikiri, ko ya ba wani salati, ko ya ba wani kaza. To ganin annabin ma babu shi. Dama shi yasa ba haka ne ba. In aka ce an tabbatar an gan shi, sai a ce to ai ya ba wani, ai ya ba wani, ya ba wani. Allah ya sa ku fahimta. Mu ma muna tare da ku, a cikin ku muke, amma abin da yasa gaskiya muka gudu shine ba kwa gaya mana gaskiya. Allah da kuna gaya mana gaskiya, ba ku yi wa ahli sunna sharri da ƙage, kuna ce musu makiya annabi, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, kuna dai faɗin fahimtar ku, da sai ka ga muna cikin ku. Amma muka gudu. Allah, muka gudu ba don komai saboda mun ga yadda kuke. Haka shi yasa wannan dai yan uwa ku yi haƙuri. Yawwa, ka gan shi nan almanu a cikin qawadihul illa wanda ka karanta a cikin usulul fiqh, an gane? Akwai al-istifsar, akwai fasadul wada'i, akwai fasadul i'tibar, akwai al-mutalaba, akwai at-tarkib, akwai al-man'u, akwai dai ga sunan da yawa cikin qawadul illa. Ilimi ne na jadal na musu, shi ka koya baka fahimta ba, to tsaya ka ga yanda muka yi muku. Kaga a cikin qawadul illa idan ka wannan, kaga akwai al-istifsar, an gane? Kamar yadda wannan mai rauda ya kawo, akwai fasadul i'tibar, shine irin kiyasin da Iblis yayi, an gane? Shine kiyasin da ya khalafa wa nassi. Akwai fasadul wada'i, akwai alman'u, wannan alman'u din shi da shi muka yi muku amfani. Sannan akwai at-taqsim, akwai al-mutalaba, akwai an-naqd, akwai al-qawl bil mujab, akwai al-qalb, akwai adam at-ta'sir, akwai al-mu'arada, akwai at-tarkib. To wannan al-man'u, kaga al-man'u sai nan ya ce wa mawaqi'u arba'atu, ya ce man hukmil asli, sa'an nan kuma wa man wujudi ma yadda'ihi illatal asli, sa'an nan kuma wa man'u kaunihi illatan, sa'an nan wa man'u wujudihi fil far'i. Wannan alman'u, kaga hukumul asli din muka bata, muka ce a ai mu ba mu yadda ma ana maganin sa ba. Kaga wannan ilimin jadal kenan, yana da amfani wallahi, mu koye shi, musamman saboda irin wannan. Za ga mutum ga nan so shi ka wannan, amma muka saba in ya zo da falsafarsa da kaza, saboda shi dan ne ke kansa, Allah shi ke taimakon sa. To amma ka tsarkake niyya kuma kai ka tsaya ka karanta. Kaga alman'u mun yi man'u hukumul asli. To da a ce sun tabbatar da ganin manzon Allah din ko, sai kuma a zo sai kuma mu ƙaraso na gaba, man hujudi ma yadda'i illatal asli. Kaga abin da yake iddi'ai cewa ai illa ne na asalin, to in ma ya tabbata, in ma babu shi, sai mu komo man kawai illa, mu hana, ai ba wannan ba ne, kaza kaza. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Malam Asadus Sunnah, Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Wallahi ɗalibai daga cikin jami'o'i suna ta kiran mu, suna cewa malam mu miƙa musu gaisuwa, kuma malam sun faɗi cewa lalle kam su ma kam suna da buƙatan malam, saboda suka ce wallahi malam abin da kuka yi ba za ta yiwu a ce kuna ta karantar da jama'a ba tintini tintini, amma ga wayansu a baya suna wannan, suna yin haushin karnuka, to ya kamata a ce su gyara musu zama. Wallahi sun ce su ma sun ce idan suna da buƙata, to malam idan an min izini, to wallahi su ma zan miƙa musu, suna jami'a su ma su ɗana. Allah malam idan an mun. Kuma malam akwai waɗanda suke na ƙasan mu suna da falsafa, wallahi malam falsafa idan ba wannan ba. To amma da yake falsafa ce ta taimakon addini, dan akwai waɗanda muke da su wallahi wanda na sani in kwana za ku yi da shi Wallahi sai dai kai ka tashi. To don haka alhamdulillah, a nan za mu tsaya. Duk abin da muke daidai Allah ka ba mu lada, wanda muke kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Sani Alkanawi.